Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana mataki na ɗaya akan teburin La Liga da maki 12 bayan lashe wasa huɗu da ta fara a kakar bana. Mako mai zuwa za a buga wasannin ƙasa da ƙasa a jadawalin FIFA, inda ƙungiyar da koci Hans Flick ke jan ragama ta haɗa maki 12 daga karawa huɗun da ta yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fara doke Valencia da Rayo Vallecano a gidajensu, sannan ta yi nasara akan Athletic Bilbao da kuma Real Valladolid a gidanta. Wannan shine karo na bakwai da Barcelona ta fara lashe dukkan karawa huɗu da ta fara a La Liga. Na baya-bayan nan shine a shekarar 2018 zuwa shekarar 2019, haka kuma a shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. A cikin waɗanda suka ci wa Barcelona ƙwallaye a bana sun haɗa da Robert Lewandowski da Lamine Yamal da Pedri da Dani Olmo da kuma Raphinha, sai Jules Kounde da kuma Ferran Torres. Lewandowski ya ci mata huɗu, sai ɗan wasan Brazil Raphinha biye da shi wanda ya ci uku rigis a karawar da Barcelona ta caskara Valladolid 7-0. Shi ko ɗan wasa Lamine Yamal yana cikin masu haskakawa a bana a Barcelona, wanda ya bayar da ƙwallo huɗu aka zira a raga. Masu biye da Barcelona a teburin La Liga sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Atletico Madrid da kuma Villarreal, kowace wacce ke da maki 8. Barcelona za ta je gidan Girona a ranar Lahadi 15 ga watan Satumba domin buga wasan mako na biyar na La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin buɗe hanyar tattaunawa da ɗan wasan gaba na Masar, Mohamed Salah, mai shekaru 32, bayan ya sanar da cewa wannan ce kakar wasan shi ta ƙarshe a ƙungiyar ta Liverpool bayan nasarar da suka yi akan ƙungiyar Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta siyi ɗan wasan baya na Manchester City Joao Cancelo akan cinikin dindindin. Ƙungiyar ta tabbatar da hakan ne a ranar Talata. Ƙungiyar da ke buga gasar Saudi Pro League ta mayar da hankalinta kan ɗan wasa Joao Cancelo bayan sun kasa cimma matsaya akan siyan ɗan wasan Manchester City Kyle Walker. Joao Cancelo ya koma Al Hilal ne a wata yarjejeniya wadda ta kai fam miliyan 21. Ɗan wasan mai shekaru 30 da haihuwa zai samu fam miliyan 15 a duk shekara. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shirya domin ba da ɗan wasan baya na Ingila Ben Chilwell mai shekaru 27 aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turkiya, duk da cewa har yanzu babu wanda ya taya ɗan wasan. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta kammala tattaunawa kan siyan ɗan wasan tsakiya na Amurka Johnny Cardoso mai shekaru 22 daga Real Betis kan farashi fam miliyan 21. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray na tattaunawa da Manchester United kan ɗaukar aron ɗan wasan tsakiya na Brazil Casemiro mai shekaru 32. Shi kuwa tsohon ɗan wasan tsakiya na Liverpool Naby Keita mai shekaru 29 na tattaunawa da Besiktas kan yiwuwar komawa kulob ɗin daga Werder Bremen bayan yarjejeniyar da basu cimma matsaya ba kan komawarsa Sunderland. An yi wa tsohon ɗan wasan Manchester United Anthony Martial mai shekaru 28 tayin kwantiragi da kulob ɗin AEK Athens, kuma zai iya kasancewa ɗan wasan da aka fi biya albashi mafi tsoka a kulob ɗin. Ita ma Manchester United na sa ido kan ɗan wasan baya na Colombia mai taka leda a Juventus, John Cabal mai shekaru 23.